أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas Salisu Sauran Ɗinki. Wannan shine ake cewa ana tuƙa, wasu kuma ta baya suna warwarewa. Wata abin da zai baka mamaki ya baka tsoro game da harkar nan ta tsaro, abin duk inda kake tunanin tunani ya huce nan. Za ka ga cewa wa inda mai girma Ƙauran Gwandu, Dr. Nasiru, gwamnan jihar Kebbi, ya faɗa, abin akwai mamaki, abin kuma akwai ban tsoro. Waɗannan yara da aka ce an sace, ya ce ya rage awa 1 aka janye jami'an tsaro daga makarantar nan. Ya rage awa 1 za a zo a ɗebi yaran nan. To kaga duk mai hankali da tunani ya san akwai lauje cikin naɗi. Meye dalilin da aka ɗebe su? Kuma su waye suka ba da umarnin a ɗebe su? Dole gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Bola Tinubu wajibi ne ta sa idonta, watan barkono, babu sani ba sabo. Idan kwamandoji ne suka ɗebe waɗannan sojoji da izininsu, meye dalili idan ba su da alaƙa da waɗancan mutane waɗanda suka saci waɗannan 'yan mata? Dole ne a yi bincike, dole ne kuma a hukunta duk waɗanda suke da hannu a wajen. Saboda ba don wani abu ba, kullum abin da ake so a ga gajiyawar wannan gwamnati. Babu shakka wannan abin ya damu mutane. Daga ƙarshe, a mamadina na ciyaman na Arewa Media Group Organization da kuma sauran mambobinta, muna miƙa alhininmu ga mai girma gwamnan Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita wannan al'amari, waɗannan yara kuma Allah ya bayyana su, Allah ya zama gatansu, Allah ya riƙo da hannayensu. Waɗanda kuma suka yi wannan abun da waɗanda suka yi da gangan da waɗanda suka ba da goyon baya, ya Allah, bayinka ne, kana kallon su. Allah, azabtar da waɗannan yara da aka, Allah ka azabtar da su. Kuma ba za mu taɓa yafiya waɗannan mutane ba, saboda ba don wani abu ba, so suke su shafa wa gwamnatin Kebbi kashin kaji, ballantana ma 'yan adawar da suke Kebbi wanda ba sa ji ba sa gani, magana ce ta mulki, har suna cewa sun tara kuɗi da za su tsaya. To sun ɗauka cewa Kebbi kuɗi ne yake ba da mulki. To yanzu suna nan bakin su hakuna an ɗeba yara, saboda menene? Su suna ganin bara bangon i tsage, sannan kuma shi kansa kadangaren ya samu mafaka. To ina so in sanarwa da 'yan hamayyar Kebbi, wannan bangon ba zai tsage ba. Kuma wannan abin shi kansa Ƙauran Gwandu ya fito ya faɗi gaskiya, kuma duk mutumin kirki, mutumin arziki, mai kishin Najeriya, mai kishin jihar Kebbi zai san wannan magana tasa gaskiya ne, kuma ya fitar da kansa, domin ya ce ya rage awa 1 za a ɗebe yaran nan aka ba da umarni aka janye jami'an tsaro. Mai dalilin da aka janye jami'an tsaron? Muna roƙon Allah, waɗanda duk suke wannan, ko a farar hula suke ko kuma a sojoji ko a jami'an tsaro, Allah Ubangiji ka toni asirinsu. Allah kada ka bar su su zauna lafiya, domin idan 'ya'yansu ne ba za su yarda a cutar da su haka ba. Don haka gaskiya muna nuna baƙin cikinmu da wannan yara da aka sace. Allah ya bayyana su, Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya.
To amma.